Tawagar ta samu isa a ƙaramar hukumar mulki ta Zuru, inda a nan ma kamin a yi komai aka fara bayar da tallafi zuwa ga 'ya'yan waɗanda Allah ya karɓi rayukansu, wato ɗiyan direbobi na wannan yankin, waɗanda suka fito daga Shanga, Riba, Bena, aka haɗu a nan cikin garin Zuru domin bayar da tallafi zuwa ga yaran har mutum 300, wanda saɓani da aka saba na bayar da tallafi ga mutum 100-100. Ga kuma jawaban da suka kasance a wannan wajen.
Sauran abin da ke tahe da su, insha Allahu za ku ji shi daga gare su, su da manyan bakinmu. Muna godiya, muna ƙara godiya da Allah ya kawo wannan lokaci. A lokacinmu aka zo za a gudanar da irin wanga abubuwa na alheri a cikin ƙasar Zuru Emirate baki ɗaya. A madadin ciyamominmu na Zuru Emirate, muna muka godiyarmu ga al'ummar da suka halarci wurin ga baki ɗaya. Da fatar Allah mai da kowa gidansu lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna fatan Madugu Alhaji Muhammadu Kiruwa, Arɗon Zuru, Sarkin Fulani, babanmu. Hakikanin gaskiya muna nuna farin cikinmu da kuma ƙara ba da goyon baya na wannan tahiya, kuma sai dai mu yi godiya. Ba wani abin da za mu baka cikin wannan tahiya ko kuma wannan al'amari bayan mu taimaka ma da addu'a. Ba wani abin da ɗan ƙungiya zai yi sai dai mu yi addu'a. Allah ya saka maka da alheri, kuma Allah shi ƙara ba da kariya, shi ƙara sanya alheri a cikin ayyuka. Da kuma mai gidanmu Alhaji Usman Abubakar Bagudu, a tsohon shugaba, da sauran manyan-manyan 'yan ƙungiya da muke tare da su, da 'yan kwamitinmu, da Allah da iko ne ya kaddare ba mu wanga dama na zaƙulo waɗannan shawarori na mu taimaka ma abokan aikinmu da sun kai gema gidan gaskiya, mu taimaka ma da iyalanmu a taƙaice da wannan abun da ya sauwaka. Kaga ya kamata mu ƙara wa Allah godiya da ya ba mu wannan dama. Muna fatan Allah ya ƙara sanya alheri, shi ba mu iko mu yi da wannan aiki, shi sanya alheri cikin ayyukanmu. Ba zan yi dumi da yawa ba saboda uwayenmu na kusa. Mun sani akwai hulɗar na da yawa da abisa kai ne yanzu, akwai na gwamnati, akwai shi karan kai ne, akwai kuma na ƙungiya, wanda yake ban yawan ɗumi da yawa zan tsaya. Duk sauran bayani za ku ji, za a zukuto su insha Allah, za ku ji kuma na amfani na kuma ci gaba. Da haka muna fatan sauran shugabanni na Zuru da waɗanda muka tota da su da duk al'umman da sun ka tona domin su taya mu murna ko kuma su taya mu wannan taro, muna wa kowa fata alheri, da fatan Allah ya sanya alheri, da fatan kuma da an haɗu nan, muna fatan Allah da iko na ya kaddari kowa ya koma gida na lahiya. Alherin da a cikin wannan tahiya, Allah ya taimake mu, shi ba mu abin da muka jin tsoro, kuma Allah shi mana kariya gare shi. Muna ƙara godiya ga mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Kaura Abdullahi Gwandu, irin ƙoƙarin da shi kai kowane lungu da saƙo na ganin cewa an taimaka ma a talaka ko kuma gajiyayi. Shi ya sa mu ma mun zaƙulo waɗannan abubuwan domin mu ga cewa mu ma mun iya ƙwaƙwari abin da ya kamata mu yi. Muna fatan Allah shi jagora. Jami'an tsaro, muna godiya gare ku, kuma muna muku fata ta alheri. Mun san ƙungiyar tamu ba ta tafiya ba tare da ku ba. Da haka muna fatan kuma Allah shi kare kare ku, shi ba da nasara ga ayyukan da aka yi na yau da kullum domin mu tsira tare.
Da Allah ya kawo mu wannan lokaci wanda za a ba mutanenmu tallahi, waɗanda direbobi ne waɗanda Allah ya anshi rayuwarsu wajen aikin tuƙi, an ka zaƙulo ɗiyansu guda 300 waɗanda za a ba tallafi ƙarƙashin ƙungiyar NURTW ta jiha. Muna fata Allah ka gafarta musu, Allah ya kyauta bayan tasu. Cikin wannan tallafi da za a yi, mu a nan ƙasar Zuru, waɗanda duka suka wakilta mu, waɗanda suke harka ta siyasa, Da 'yan majalisunmu da kwamishinoninmu da ciyamomi guda biyu na local government, na Sakaba da na Danko Wasagu, dukkansu sun ba mu gudunmuwar kuɗi na cewa sun ba mu kuɗi mu ɗauko mutanen da an Bena da Sakaba da Mahuta domin a kawo su wannan taro. Su suka ba da kuɗin mota na ɗauko su a kawo su wani wannan taro. Chairman na Sakaba na ciki, na Danko Wasagu na ciki, kwamishinoni guda biyar duk suna ciki, ɗan majalisun guda biyar duk suna ciki. Su suka ba da kuɗi na kar a taɓa kuɗin da za mu ba su na mutum 300, kar a taɓa su. Su suka ba da kuɗi a ɗauko da ɗauko su. Saboda haka muna musu godiya ta musamman akan wannan, Allah saka musu da alheri. Muna Ubangiji Allah maɗaukakin sarki sa wannan taro lafiya kuma ƙare shi lafiya.
Ina roƙon Allah da ni da ku Allah ya haɗa mu cikin wannan alƙawulla ɗin. Daga cikinsu shine mafi girma, ya ku ‘yan uwa musulmi, yanzu haka duk wanda ke nan wurin, Allah ya aiko mala'iku a ɗaukan mai list ɗin kowa da kowa. Kuma idan aka tashi ɗaukan list, za a ce wane ɗan wane jikan wane, Allah ka yi mishi albarka, Allah ka tsare iyalin shi, Allah ka yi kaza. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Jama'a, abun da ya tara mu nan shine taimakawa marayu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga yatsu biyu, ba irin na su alaramma da alaramma ba. Shi annabi ɗaga yatsun shi biyu yayi haka, ya ce, "Ana wa kafi'ul yatimi ka hataini fil janna." Yace, da ni da wanda ke kula da maraya kamar haka za mu shiga aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga, mai taimakawa maraya sai ya shiga. Don haka muna roƙon Allah wannan aikin da aka zo yi, tun daga shugabanni, har waɗanda suka ba da shawara, da masu ba da taro da sisi, Allah ka haɗa mu cikin ladan wannan aiki. Ubangiji Allah ya saka muku da aljanna. Abu na gaba shine ku sani wannan abun da kuka yi kun haddasa alkhairi. A da, idan aka ce ana taro tasha, to dai ko dai taron 'yan dambe, ko abun da ya kama da haka, yau gashi kun haddasa taro na addinin musulunci na taimaka ma marayu. Muna roƙon Allah ya saka muku da aljanna. Ubangiji Allah ya karɓi wannan aiki, ya sa wannan aikin da kuka yi ya zama shine silar shiga ku aljanna ba tare da matsanancin hisabi ba. Sa'annan ku sani wanga aikin da kuka yi, alhamdulillahi, kuka ce ‘yan uwanku ne waɗanda Allah ya ɗauki rayukansu. Ya ku ‘yan uwana musulmi, ku sani duk lokacin da ka ganka yau, jama'a, yau muna Asabar, kowanmu tarihi ya nuna an yi wata Asabar babu kai. Domin an yi lokacin da babanka yana saurayi, to kai kana ina? To kuma aka yi yau ga Asabar kana raye. Wallahi ya ku ‘yan uwa musulmi, sai an yi wayi gari yau Asabar kuma babu kai, ka koma ga Allah. Yadda kuka tuna da ‘ya'yan marayu waɗanda Allah ya ɗauki rayuwar iyayensu, muna roƙon Allah subhanahu Allah ya kula da bayanku, Allah ya hana mu bayanku lalacewa. Ubangiji Allah ya kula da bayanku ko da bayan baku. Kuma ina kira ga ma'abota dukiya, don Allah a yawaita irin waɗanga ayyuka na alkhairi. Magana ta gaskiya, akwai al'ummomi da dama da ƙungiyoyi da dama waɗanda inda za su ce su taimaka wa marayu a irin haka, taimakonsu da ya ninka wanga ninkin ba ninki. Don haka, don girman Allah, ga ƙofa an buɗe muku, ku ji tsoron Allah, ku yi ma Allah aiki. Ku sani, Allah maɗaukin sarki ya ce, "Thumma latus'alunna yawma idhin anin na'im." Duk ni'imar da Allah ya maka, wallahi ranar tashin alkiyama Allah zai tambaye ka. Mafi haɗarin abun shine dukiya ma in ka same ta, tambayar ta ya hi bala'i. Domin Allah maɗaukin sarki zai maka tambaya, ina ka samo dukiyar, kuma me kai da dukiyar? Wani zai je ya yi gina, ya yi aikin ƙarhi, kun ga ya samo abun shi ta hanyar halal, amma sai ya ƙare wurin shan giya, shan wiwi, wurin zinace-zinace. Kaga ya samu alkhairi, amma ya ƙara wurin banza, kuma Allah zai tambaye shi kan wannan abun. Wani kuma Allah zai taimake shi ya samo dukiyar shi, kuma ya dawo ya yi aikin alkhairi da ita. Ya ku ‘yan uwa musulmi, ba tare da tsawaitawa ba, da yake programs na da yawa, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala waɗanda suka assasa wannan aiki, Allah saka musu da alkhairi. Ba zan manta ba, na halarci irin wanga taro wanda shi mai girma ciyaman na party na Zuru Local Government ya yi irin haka a fannin ilimi.
Wanda aka tallafa wa marayu da uniform da abubuwan karatu da littafai. Muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya yawaita muna ire-irenku. Aqulu ma sami'tum wa billahi tawfiq, wa salamu alaikum wa rahmatullah.
Na farko, wannan taro da aka sa shi a wannan wuri, a wannan bagire, an sa shi inda ya kamata a sa shi, kuma an gayyaci waɗanda ya kamata a gayyato domin su zo. Don ga uban ƙasar Rikoto, shi ne uban ƙasar wannan yankin gaba ɗaya, kuma yana wakiltar mai martaba Sarkin Zuru a wannan taron. Mu kuma da aka gayyato, mu ba gayyanmu aka yi ba. Duk abin da na zama a ɓangaren union a Najeriya, da duk hikima da basira da kuma girma da Allah ya bani ta kowane ɓangare, ga ofis ɗin da ya haifar da wannan abu. Wannan ya samu ne sanadin wasu mutane. Na zama shugaban ƙungiyar direbobi na Zuru Branch a kare jini biri jini ne, ƙarƙashin jagorancin Abubakar Aliyu Bakudiga da Alhaji Sha'aibu na Mairo. Waɗannan su suka jagoranci gwagwarmaya ta da sauran mutanen da suka goya musu baya har na zama shugaban ƙungiyar direbobi na branch ɗin Zuru, wanda a tarihin Najeriya ba a taɓa zaɓen branch wanda ya yi tasiri kuma aka yi zaɓe free and fair aka ci zaɓe ba sai lokaci na. To, alhamdulillah, Allah bai ba mu da dabarar mu ba, mun sa Allah gaba cikin al'amari. Wannan branch ɗin a Najeriya yana cikin branch ɗin da ake alfahari da shi a ƙungiyar direbobi duk Najeriya. Saboda duk abin da ya waru daga sadda na zama branch chairman zuwa yau, babu abun da ƙungiyar direbobi za ta yi ba tare da shawararmu ba. Duk nasarar da ƙungiyar direbobi ta ƙasa ta samu, muna da lada cikin shi, duk kuren da ta yi muna da zunubi cikin shi. Saboda haka, mai girma Sarkin Rikoto, muna taya ka murna, domin duk nasarorin da ƙungiyar direbobi ta samu a Najeriya, a ƙarƙashin shugabancinka da sarautarka aka same shi. Tun lokacin da muka zo shugabanci, mu ne farkon mutanen da muka fara tsarin ba a rufe ofis a yi zanga-zanga ƙungiyar direbobi tun muna branch. Kuma Allah ya ɗore wannan abun, yau ƙungiyar direbobi ta zama abun koyi a Najeriya cewa mu ne muka assasa rashin rikici a ƙungiyar direbobi. Wannan ya samu ne ta buɗe zuciya a haɗa kai, domin duk abin da babu haɗin kai babu zaman lahiya cikin shi. Duk inda zaman lahiya yake sai an haɗa kai. Wannan ajujuwa da kuka gani, mu muka gina su, muna branch chairmans. Akwai abubuwa da yawa da muka yi cikin tashar ga na alhairi, wanda da sheri muka yi da sai dai mu kewaya baya, amma muna iya hitowa ko ba wando muna iya zuwa wanga wuri don mun san mun aikata alheri. Kuma mutanen da muka zauna da su tsawon lokaci, duk wanda aka gani sai a ji kamar yau aka fara. Suna nan na gaggansu guda guda, wasu sun kai shekara 4, 5 ma ba mu haɗa ido ba, amma wannan taron na alhairi ya samu haɗu ko mun ga mun yi zumunci. To wannan ƙungiya da ake kallon mutane 'yan tasha da, da kaya magana a ce maka ɗan tasha. To yau ga 'yan tasha nan na ta ƙirƙiro aikin alherin da malamai kamata a ce suna yin shi. To kenan mun tashi daga 'yan tasha mun koma malaman alhairi. Saboda haka Zuru ko ga karatun Ƙur'ani ba a taɓa tsere muna ba. Saboda haka Ƙur'ani mun sha ga gwanaye na ƙasa na duniya, ƙasar Zuru ta sha samun su. Don haka duk abun da ƙasar Zuru ta ɗauko, ɗan ƙasar Zuru ya ɗauko shi, in an yi haƙuri sai an ga abun da ake so a cimma nasara kan shi. Allah ka ba mu nasara, ya kawo mana zaman lahiya. Taro biyu muka zo yi, ɗaya Na tuna baya sunan shi. Na biyu, godiya alheri shine sunan shi. Abin da ya sa na ce na farko tuna baya, za a ba da tallafi ga ɗiyan da uwayensu suka rasu masu sana'ar tuƙin mota. Wannan tunanin da aka yi tunane ne wanda shugabanni suka ƙirƙiro, suka ga ya dace su kawo shi domin a yi shi saboda kullu nafsin za'iqatul maut. Duk wanda kaga ɗan shi nan a matsayin ya mutu, ɗan shi ya zo ya sadu da uwayen shi waɗanda Allah bai karɓi ransu ba, kai ma ka sani, ko yau ko gobe ko jibi ko baɗi ko gata ko shekara 100, sai ɗanka ya zama ɗan ɗan marigayi. To saboda haka waɗannan da aka zo ba tallafi ba abun wasa ba ne, kuma ba abu ne na banga ba, ba abu ne na siyasa ba, ba abu ne, abu ne wanda Allah ya ce ai don ko baka yi ba, to kai ma ka jira naka layi yana nan zuwa. Don haka tallafin nan da aka zo bayawa na marayu, kowace branch, kowane yanki da aka ba da shi, a tsarin da ƙungiya ta yi ta jiha, mutum 100-100 aka ba. Amma saboda ƙwazo da jajircewa na wakilanmu, shugabanninmu waɗanda suke da babban tunani, suka ce Zuru bai kamata a ce mutum 100 ba. Domin me? Domin garin da ake koyi da shi ne, kuma garin da ake alfahari da shi ne. Saboda haka ya kamata a ce an haɗaɗa shi daga 100 zuwa mutum 300. Saboda haka jama'a mu sani, muna fata wannan tallafi ba mun yi shi ba ne a yi amanci da yadda Allah ba yaddanmu ba. Duk shekara za mu haɗaɗa, duk shekara sai an yi wannan tallafin har Allah karɓi rayuwarmu. Wannan in Allah ya yarda, wannan tallafi ya zama foundation na NURTW daɗa ko mu ko wasu, amma dai za mu ba da iyakar gudunmuwarmu, in iyakar abin da gare mu rayuwarmu kenan, za mu ba da shi ga wannan foundation a ci gaba da yin shi. A mai da shi foundation wanda duk shekara a zo a sa watan da shi ne watan da an ware shi don wannan gidauniya ta tallafa ma ɗiyan marigaya kahin mu ma a tallafa ma ɗiyanmu, don sai an yi komi daren daɗewa mu ma sai an waye gari a ce wancan ɗan ɗan tsohon direban nan ne Alhaji Kiruwa. Saboda haka kwamitin wannan shirye-shirye, aiki ya same ku, ku je ku buɗa shi ku zauna. Duk inda za mu samo ma wannan tallafi kuɗi za a samu, kuma za a aje ba jira ba. Ku ba mu estimate duk shekara mutum nawa za mu ba, mu aje kuɗi, in lokaci ya yi kawai a ɗauka aje a ci gaba da yi. Wannan da ikon Allah za mu yi, zan yi, kuma na tabbatar da zan samu abokan yi, kuma za a ci gaba da ikon Allah. Taro na farko kenan. Su kuma 'ya'yan waɗannan da za a ba tallafin nan, kula ce kawai, ba wani abu ba ne. Muna roƙon Allah ya yi musu albarka, ya ƙarfafa su, ya tara su, Allah ya zama gatansu. Abu na biyu, NURTW ta yi ma mai girma gwamna tattaki da taro domin soyayya mai girma gwamna da adalcin da yake muna, Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu. Mun kira mutane sun ansa kira. An taru Birnin Kebbi, taron da ba a taɓa yin taron da ke da mutunci da daraja da kuma biyayya da kuma nuna soyayya ba tare da an ba da ko naira 10, mutane su haɗu sun yi 3,000 su je su ce sun zo goyon bayan shugabansu. In ba NURTW ba a taɓa yin haka nan ba. Saboda haka an yi taro, an je an tabbatar ma mai girma gwamna da mataimakin shugaban ƙasa da shugaban ƙasa goyon bayan su ƙara komawa su yi jagoranci. Domin muna da dalilanmu, mai suka ya suka, mu kuma muna da namu dalilai. Don abin da aka ce ko baka iya kyauta ba, ka ba mai baka. Mu ƙungiyar direbobi ba mu da dalili, ba mu da hujja da za mu ce ba mu son jam'iyyar APC ta ci gaba da mulki.
Ba mu da hujja da za mu ce ba mu son Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya sake komawa karo na biyu. Ba mu da dalilin da za mu ce wanda yake so a matsayin shugaban ƙasar Najeriya yana tare da shi suna soyayya, mu ce ba mu son shi a matsayin shugaban ƙasa ya koma karo na biyu. To saboda haka mu ƙungiyar direbobi mun je jiha da yawunku, membobi, da matanku, da ɗiyanku, da masoyanku, da sarakunanku, mun tabbatar ma gwamna goyon bayanmu 100% na ya koma karo na biyu. Jama'a, kun amince? Ni wallahi ban ji ba. Kun amince? To mun ci muku albasa, mun tabbatar ma gwamna da wannan magana. Bayan shi, mai girma gwamna ya ce mu zo mu zagayo ku, mu ga kun dawo gida lahiya. In ba shugaban ƙwarai ba mai yin haka nan. Mu zagayo ku, mu gani kun sauka gida lahiya. Ku saurari magana. Mun je taro, kun ce kuna son gwamna, kun tabbatar mai da goyon baya. Bai kwanta ba shi ko ya ce mu biyo sawunku mu zo mu tabbatar da kun dawo gida lahiya. Alhamdulillah. Ya ce kuma a faɗa muku, mai girma gwamna ƙarƙashin jagorancin ƙanin shi, jagoran siyasar jihar Kebbi, Alhaji Umaru Idris Buru, ya ce ya tabbatar da ya turo mu a matsayin kwamiti mu wakilce shi, don da shi ya kamata mu zo ga godiya, amma saboda hidimomi na aiki ya ce to mu mu wakilce shi mu zo mu haɗa muku gwamna ya ce a yi muku godiya ta musamman, kuma a ba ku tabbaci ƙungiyar direbobi tana cikin ƙungiyoyin da yake alfahari da su fiye da kowace ƙungiya a jihar Kebbi. Kuma ya tabbatar muku cewa duk abin da za a bayan na tallafi wanda zai ƙarfafa ƙungiyar direbobi, mai girma gwamna ya shirya mu haka nan, kuma za a yi haka nan. Akwai motoci guda 50 da gwamnati ta so wanda sababbi ne, kamar yadda duk Najeriya kowace jiha na da motocin da ake cewa ga motar jiha kaza, ga motar jiha kaza. To shi ma saboda hitar da jihar Kebbi an so motoci guda 50, kuma za a sa su domin tallafa ma mutane. Su motocin nan ba kishiyar ku ba ne. Ku saurari maganar da kyau. Mai lodi bai son ya ga an aza mota an ce an rage kuɗi. To mai girma gwamna ya so motocin nan ne saboda a haskaka sana'a ku, a mutunta ku, kuma a tallafa ma mutane, a rage musu raɗaɗi. Kuma dama ita ƙungiyar direbobi ƙungiya ce wadda ita ɗaya ce in tsanani ya yawa ita ake cewa ma ta rage ma mota kuɗi saboda talaka ya samu sauƙi. Bayan shi, mai girma gwamna ya waɗi gaban ku, ku shugabannin ƙungiya da kuka je, mu roƙi gwamna cewa to an so sabbin motoci waɗanda za a kai tashoshi, ko wace tasha za a aje guda nan guda can. To mu membobinmu waɗanda ba su da sana'a sai tuƙin mota, wasu sun rasa motoci, wasu ba su da jari, to yaya za a yi? Gwamna ya ce za a ba da kuɗi isassu mu je mu so motoci da kanmu, mu raba membobinmu da kanmu. Saboda haka goyon baya ga gwamna ya zama dole. Abun da ɗaya muke roƙo, Allah ya kai mu ranar da za a kaɗa ma gwamna ƙuri'a shiga mamakin da bai taɓa ganin irin shi ba. Bayan shi, mai girma gwamna ya gina muna tasha hita hitar takaici. Duk Najeriya yau ba tashar da ta kai tashar Birnin Kebbi babbar tasha zama tasha ta ƙasa da ƙasa. Duk wanda ya je Birnin Kebbi ya je ya duba tashar nan ya gani, ya je duk garin da zai je Najeriya mun ba shi dama ya duba in ya ga irin wannan tasha. Saboda wa aka yi tasha? Saboda direba. Akwai wurin kwana, akwai wurin wanka, akwai wurin cin abinci. Duk abin da ya kamata a yi ma direba a yi don ya samu sauƙin rayuwar shi, ya zama yana jin daɗi kamar yadda kowa ke jin daɗi. Mai girma gwamna ya shirya ma haka nan. To saboda haka gwamna ya ce a gode muku da zuwan da kuka yi, a gode muku kuma a zo a gani kun dawo lahiya, kuma ga tallafin marayu nan za a yi. Don haka tsakaninmu da mai girma gwamna sai dai mu ce Allah ya saka mashi da alhairi. Daga ƙarshe, mu roƙi mai girma gwamna, A yi doka, duk wani mai sana'a ɗaukan mutane na fasinja a koma cikin tasha. Da NARTO da union, uwarsu guda, ubansu guda, ba kishiyoyinmu ba ne. A dawo cikin tasha, a kama lodi cikin tasha. Dalili, saboda a samu tsaro ingantacce. Kowa in mota biyu za a yi, NARTO ta yi guda, union ta yi guda. In ma haɗa kuɗin za a yi, a raba da maraice, kowa ya kwashi nashi ya wuce. Kuma mai girma gwamna, muna tabbacin cewa za a yi haka nan da ikon Allah. Saboda haka jama'a, muna godiya. Idan an ƙare tallafin marayu, duk shugabanni na rassa da suka zo na kowane ɓangare, da sabbi da tsohi, su tsaya. Bayan marayu akwai kuma tallafin uwayen marayu da mai girma gwamna ya bayar a basuwa. Bayan tallafin marayu, to marayu manyan masu riga, babban riga, ba marayu masu gajeren wando, marayu masu dogon wando, akwai manya-manyan kaya, kuɗi da gwamna ya bayar domin a bayar a sha ruwa, a kakkaɓe ƙura, kuma a tura tahiya a ga inda Allah zai kai mu. Saboda haka in an ƙare taron marayu, an gama tallafi, shugabannin ƙungiyar direbobi da tsohi da sabbi su tsaya, muna da jawabi da su, kuma mu aje musu haraka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Abu biyu ne. Ɗan mutum ya fara aikin alheri, yana da kyau a ba shi lokacin da zai kammala aikin nan. Kuma muna nan tsaye, kuma masu goyon baya ne. Allah Ubangiji, yadda kowa ya shekara nan 8, shi ma ya yi 8. Saboda haka nan, ka san kullum Allah ya kadari ni dai malami ne. Mai girma gwamna tsohon malami ne. To an har kowa zai yi shekara 8 8, mu ma muna so in ba mu yi fiye da 8 ba, mu ma mu yi 8 ne. Kuma in aka lura tun da inda an ka hito, tsakani da Allah, Bature ya ce the difference is clear. Akwai bambanci tsakani ta yadda mulki na baya da yanzu da yake. Kuma wanda bai faɗi haka ba, to bai ma gwamna adalci ba. Fatanmu ne Allah ya bashi lafiya, ya shige mishi gaba, ya ƙara mishi basira. Wayanda ke bashi shawarwari, Allah Ubangiji kuma ya ƙara ba su basira, su faɗa mishi gaskiya, su ma su koma kama mishi gaskiya. Sannan sauran magana guda da shi abu ya yi, an ce da ka ba mutum kihi ya fi ka koya mishi yadda zai kama kifi. Ya yi magana wayan ga marayu. Yanzu abin da aka ba su, insha Allahu, nan zuwa lokaci kaɗan zai ƙare. Amma kun ga makarantar nan da ce a yi ƙoƙari ku kama ma yaran nan marayun nan, a sa su makaranta. To shi ne babban abu. Ko ba ku sa su duka ba, kowace shekara ku ɗebo ku sa. Kun ji taimakon da ce za a ba su ba. Abin da sha uniform da sauransu, kamar yadda shi Kaura na ya yi. Kuma samun Kauran ga kan taimakon da yake ne kamar Kauran Gwandu. Shi ya samu ka ba shi Kauran Rikoto. To, so, tsakanin Allah, waga tahiya da kuka fara da tunanin ga kuka fara, Allah Ubangiji ba ku karin sawa ya dore. Kuma yadda ya faɗa da cewa so mai gani ne, insha Allah haka abin zai dawo zuwa gaba. Allah ya baka lafiya. Allah ya sa ka tsawon rai. Kuma yadda kike tausaya, Allah Ubangiji tausaya maka. Ya tausaya ma bayan bayanka. Kuma jama'a, A madadin jama'a ƙasar Zuru gaba ɗaya, don ina ganin abin ya sha kowane chiefdom. An da an zakulo daga Wasagu, Sakaba, Danko, Fakai da nan Dawai. To ina sa zaton an ban ce a madadin kowa da kowa cikin ƙasar Zuru ba, kaga na rage ko? To muna yi ma gwamna fata na alheri. Mun gode, mun gode, mun gode. Allah Ubangiji biya shi. Allah ya kai mu lokacin da za mu fito mu shiga layin mu sami shi kuri'a.
Taron kai tsaye domin mu skipping time. Ma'ajin kwamiti, ku ba mu kaya. Za mu fara kira tare da mai girma Ardo domin ya zo ya flagging up na ba da wannan tallafi. Za mu fara da Bena Bus Service. Akwai marigayi Basiru Rigidi wanda ɗansa ya zo, Aminu.
Bayan kammala wannan bayar da tallafi zuwa ga yaran da aka baiwa wannan tallafi, aka shiga tattaunawa tare da 'ya'yan ƙungiyar domin isar da saƙon mai girma gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, wanda Alhaji Kiruwa Ardo ya fara gabatar kamin jin ta bakin 'ya'yan ƙungiyar.
Idan ka zaɓi mutum a matsayin branch chairman na NUT da ƙuri'a ka ta ɗan NURTW, aka zaɓe shi ta chairman na NUT da ƙuri'arka, aka zaɓe shi zonal vice chairman na ƙasa da ƙuri'arka, aka zaɓe shi president na ƙasa da ƙuri'arka, aka zaɓe shi mataimakin shugaban 'yan Labour na ƙasa da ƙuri'arka, aka zo aka zaɓo shi ya tsaya takarar gwamna, ka kaɗa ƙuri'a ya zama gwamna. To shi da kai kowa na da wani kenan, shi yana da kai, kai kana da shi. Don abun ba magana 'yan siyasa su sai da ya zama ɗan takarar gwamna ya zama nashi, kai kuma abun da ya mai da shi har ya zama wani, ya zama wani, ya zama wani, ya zama har ya zama ɗan takarar gwamna, 'yan APC suka tarba. To kenan kai shiyarka kai ke da kashi 90, APC ke da kashi 10. Don haka gare ka ya kamata a koyi soyayya shi, kuma kai ne ya kamata ka ba da misali. Kuma yau an waye gari tun Najeriya, tun da aka fara mulkin demokradiyya, a Labour level mutum biyu ne kawai suka zama gwamna cikin matsayin ɗan Labour. Daga Adams Oshiomhole ya tahi gwamna a matsayin ɗan Labour Union na NLC, sai shi kuma Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, Allah ya bashi gwamna cikin 'yan ƙungiyar NUT. Da NUT da NURTW dukansu jini da ruwa ne cikin jiki. Saboda haka idan akwai wanda ɗan union a Najeriya zai yi alfahari da shi yau, duk gwamnoni 36, ita Labour da NURTW, Kauran Gwandu da an nasu. Duk ƙuri'ar mu ta Najeriya a haɗu gaba ɗaya, mu shiyar da aka ba mu ta ɓangaren mu, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu shi ɗaya ne kwata ta mutane NURTW. Ba ka dai zuwa ka ce ma Ahmed Aliyu ɗan union ne, baka isa ba, amma gwamnan Sokoto ne, kuma akwai union can. Baka isa ka je ka ce Dauda Lawal ɗan union ba ne, ɗan banki ne, shi kuma 'yan banki su yi mai kara, amma akwai 'yan union can, kuma ba ka iya hana su su bi shi. Amma dai riga da wando da 'yan ciki har da pant, in aka ce na NURTW ne, in ana bi ɗan NURTW wanda a gwamna ke ba za ka zuwa, ko ba haka ba ne ba? To shi na sa da muka yi ta tunanin haka, muka yi taro na biyu a matsayin shugabanni, sai muka kira rassa waɗanda a bisa, muka ce to mu ga tunaninmu ƙarƙashin jagorancin Garba Ɗan Malam. Mun yi meeting da reshi 88, yanzu 89 don mu rantsar da 'yan tiwa. Saboda haka muka ce to za a aika matsayin shugabanni waɗanda suka yi branch chairman da sakatare da ma'aji tun lokacin Sallau Bagudo, a je a yi meeting zone by zone, a zauna da su da rassan da ke bisa sabbi. Dalilin da sa muka ce a yi haka nan, Irin magana Umaru da Allah in ba su iya tsaya su yi shiru su bar wurin ga. Abun da ya sa muka yi ce a je a yi meeting zone by zone, a haɗu da sabbin shugabanni da tsoffin shugabanni. Yanzu nan in ba a faɗi ba, ba ka cewa wanga ne tsohon shugaba, wanga ne sabon shugaba. Amma dai da shi da kai duka baka isa ka ce shi ba ɗan union ba ne, shi bai isa ya ce kai ba ɗan union ba ne. Kuma idan ana da ɗan union za a yayyanke su, ba a jiran sai kai sabon shugaba ka zo, da ya wuto za a ce ga ɗan union can ku yanke shi. Haka ne ko ba haka ba? To shi na sa muka ce a zo da sabbi da tsohi su haɗu, domin yau ne kake sabo, gobe ka koma cikin group ɗin 'yan tsohi. Kuma da muka auna, muka auna, mu tsohi mun yi yawa, mun yi waɗanda an riƙe da mulki yawa. Saboda haka in muka koma 'yan tawaye, mu je wajen gwamnati mu ce to mu ne tsohin shugabannin union, amma mu namu ƙungiya daban. 'Yan union muke, amma za mu sa mata suna tsohin shugabannin 'yan union. Kuma inda kake da mutum 20 kai state chairman a branch ɗinka, mu kuma muna da mutum 60 a wannan branch ɗin. Don kowane chairman da ya yi mulkin shi da exco shi, in ba ya hankali babu wanda aka sauran exco cikin mukamin da ake da yanzu sai sa'a. To saboda haka idan muka zama 'yan tawaye, duk su Abiola suna cikin 'yan tawaye. To a ce Abiola tawaye Zuru, Sha'aibu tawaye Zuru, Magaji Hinka tawaye Zuru, Yakubu Diri tawaye Zuru, ni ɗan kurkutunsu tawaye Zuru, ku na boyi suna imuna sun isa. Sai mu sha huska ga bulan mu, mu ce mu tsohin shugabanni ba mu tare da su. To ali tsohon bola riba yake. Nan dai ina baka misali, yanzu nan ɗakin ga wanda ya branch chairman ɗakin ga, Alhaji Sani Fari ne kawai bai wurin ga, sai Alhaji Korau. Su kaɗai ne biyu ba su wurin ga yanzu. Ga Abiola, ga Sha'aibu, ga ni, ga Magaji Hinka, ga Yakubu Diri. Dukkan mu babu wanda bai zama shugaba. Ni na yi shekara 8 na ina shugabanci. Sha'aibu shi ya ma yi shekara 8, ya ci rabon shi ya ci mawa, sai da muka kore shi. To kaga idan ba a haɗa kai ba, ƙarshen ta mu kashe ƙungiyar mu koma mutanen banza. Kuma idan suka je adawa, mu zo muna faɗa da su, shi wanda zai ɗauke su a matsayin adawa, a matsayin 'yan union zai tafi da su. Kai sabon ciyaman kana nan a gwamnati, ɗan union, shi kuma can yana jiran rabo a kafa gwamnati ya zama ciyaman ya kore ka. To shi na sa muka ce a zo a haɗu. Lokacin gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu lokacin haɗin kai ne. Idan dai zai shirya da Ɗakingari suna tare, yana tare da Adamu Aliero, Muhammadu Adamu Aliero, yana tare da Atiku Bagudu. To kai ɗan union ne a matsayinka da baka haɗa kai da tsohin ciyamomi ku tafiya tare? Don hujja. Kada hujja. Saboda haka shi na sa muka yi aka ƙare, kuma alhamdulillah mu tsakaninmu da jama'a ba mu da abin da za mu iya saka muku sai dai Allah ya saka muku. Don kun hitar da mu kunya, kuma kun nuna muna mun yi zaman halacci da mutunci tare da ku. Mu kuma dole mu tashi tsaye mu tabbatar da cewa duk inda alkhairi yake cikin wannan ƙungiya, da inda hannunmu ke kai da inda bai kai, mu aza tsani, mu taɓo, mu kaɓo, mu kawo, don ku gane cewa eh, abin da muke faɗi da gaske ne, halaccin da kuka yi mana da gaske ne. Wallahi za mu yi bakin iyaka iyawa. Shi ya haifar da muka yi wannan taro, kuma gaban ku muka faɗa ma gwamna cewa wallahi duk wanda ya zo wurin ga babu wanda aka ba naira 20. Kuma mu kaɗai ne za mu yi taro a wace ba a tsaya ana gunguni ba, don har yanzu ni ban ji wanda ya ce to ni an ka bayar ba. In ba union ba, duk Najeriya wallahi ba mai iya wannan taro a wace ba a ba kowa ko sisi ba, ko ruwan sha, kowa ya zo da guzurin shi. A wace taron nan ba a yi 'yan ɗakuna ana tsuguni tsuguni. Union ɗaya ce a haka. To saboda haka mun gode muku, kun hitar da mu kunya, kuma gwamna ya hitar da mu kunya. Kunyar da gwamna ya hitar da mu ita ce ya gwada ma 'yan union shi adda union shi a uban union. Tun da ake tarihin gwamnatin jihar Kebbi, duk gwamnan da ya gwamna ba wanda ya taɓa takowa ƙasa daga gwamnan har zuwa Presidential Lodge.
Wallahi ku don ana hitowa aka ce ƙasa za a ce to shi ko karya ba ya ce to an dai ce ƙasa za a ce to an to kun ga wannan kawai a tsaya nan ya zo bai ce komi bai ce kai kun ci wuro uban kuma mu ya biya mu. Amma ya zo kuma ya saurare mu, ya faɗi maganganu masu kyau, ya yi muna albishir mai kyau. In ba jagoranci na gari da muke cewa abi ba, mu dai duk gwamnatin da aka yi wallahi da mu aka yi ta, ba mu rena waɗanda suka yi ba, kowa ya yi bakin ƙoƙarin su. Dan ni farkon a bani mota ta gwamnati Adamu Aliyu ya bani. Ina zama buran ciyaman na su a biyo suka kai ni aka yi min wanka aka bani sabon mota. To saboda haka kowa ya yi bakin ƙoƙarin shi, amma ko cikin ɗaki akwai gabas. Ɗaki dai ba ga yanan ba, ya san ga arewa, ga kudu, ga yamma, amma dai an sa akwai gabas. Kuma ko cikin gida shi na saka hidiya 100 akwai mamma. To mu Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya zama muna mamma. Saboda haka wannan taro da aka yi, an yi taro kuma alhamdulillahi kowa ya koma gidan shi lahiya. Shi na sa gwamna ya ce mu hito mu zo mu tabbatar da dawowa lafiya, sannan mu tabbatar muku da goyon bayan shi ga NURTW. Ya faɗi gaban ku ya ce mu zo mu dawo mu ƙara faɗa muku. Sannan yana godiya da haɗin kai da karamci da mutuncin da aka yi mashi. Bayan shi maganan motoci yana nan, za mu bi mu tabbatar da cewa abun nan an yi shi cikin ɗan ƙaramin lokaci domin mutane su samu su taka kansu. Ciyamomi da ke sama, kun ga dai ni tsohon ciyaman ne, Usman tsohon ciyaman ne, Alai Garba tsohon ciyaman ne, Audu Andare tsohon ciyaman ne, Alai Bagudu tsohon ciyaman ne, amma shi yanzu ya zama jemagi, ya hitar da kai cikin mu, babu yadda ba mu zo mu yi lalura ga tare shi, yana ta kauce kauce, amma mun ƙyale shi. Amma ranar za mu hito mai tsakakai marurun tsakakai, wallahi tana nan zuwa, don uban kowa ba mu tsoro ga lalura yanzu. Kun ga ga munan tare da ciyaman na sama mai ci, ga executive ɗin shi duka muna tare da su waɗanda a riƙe da ragowar mulki. Kun ga yadda muka haɗu muna al'amari tare. To abinda muke so rassa su ma duration da ke bisa shi ba wai labari ba ne, ba wai lallaba ba ne. Duration da ke bisa bai yi ma'amala da tsohon shugabanni ba, wallahi muna ɗaukar mataki kan shi. Abin da ya sa muke son ku haɗu ku rinƙa yin shawara, za ku rage ma kanku tsegumi, za ku rage ma kanku faɗa. In ka ci ₦100, lallaba shi tsohon ciyaman ba shi ₦5. Ba dai ya ci ba, ai kayan sata da wanda ya ci miliyan da wanda ya ci ₦5 sun ci kayan ɓarawo. Ko ba haka ba? Kuma gobe in za a zage ka, shi bai zama inda za a zage ka don kan naira shi bai ta kuce mai. Shi da sa lokacin NAJIM muka ba da shawara, muka sa aka yi advisors na NAJIM wajen 300,000 da wani abu muka yi wannan lokacin. 20,000 20,000 ake ba su. Amma ba mai zuwa ya ce gumi, domin duk abin da za a yi in za a zo ma next ɗin kwaso su ake gaba ɗaya su, yadda aka ba ciyaman ɗakin kwana haka shi ma za a ba shi ɗakin kwana. Saboda haka ya zama dole, compulsory ne, doka ce. Idan dai kai ɗan union ne, kaya da ɗan union kake, to a je a haɗa kai da tsoffin shugabannin nan a rinka shawara. In a wata za ku yi meeting ku kira su so guda yayi. In ku haɗa miliyan 10, in kun gana ma ku ba su ₦100, ya zan dai wahalar da suka yi da aka yi da su da suna da wani abun da suke samu komi zaman shi ƙarami. Don haka doka ne, idan kana son mu tai tare da kai, mu ga ka'idan mu. Idan kuma baka yadda ba matsayinka na shugaba mai ci, kai ma gobe muna ya ɓantale ka zama cikin group ɗin matsayin shugabanni. Tunda dai yuka da nama ta ɓantala, Allah ya ara mana ita yanzu. Da haka ka ji tsoron cirarka in baka ji tsoron zaman lahiya ba. Ku kuma shugabanni waɗanda suka yi shugabanci, kowane allazi da nashi amanu. Yau ku gode ma Allah da shanku shine ya kai yanzu. Idan ka koma kana ganin a don mi wanga yaro ƙarami shi a shugabana, kai ma an yi lokacin da kana shugabanci akwai walin babanka cikin shugabanci, ba shugaba ba ne ba. Saboda haka ku mutunta girmanku.
Abinda duk ba zai kawo alheri ga tahiyar ƙungiya, ku zo ku zauna da su. Yanzu kamar ku Sha'aibu, kun ba ni mamaki, domin da na zo ofis ɗin ga, ya kamata dukkan ku kun shugabancin ofis. Kai Yakubu kayi branch chairman, kai Sha'aibu kayi branch chairman, kai Magaji kayi branch chairman, ko ku uku kawai ku zo ku zauna da su. Kai wani, ya kamata ofis ɗin ga ku shi kaɗai ku mutunta shi, don duk wanda ya zo ya yi alfahari cewa yanzu ni da na zo nan, a ce ni inda na yi shugabanci ne haka, mene amfanin arzikin da gare ni? Ai ya kamata a ce ofis ɗin union na jihar Kebbi bai kai na Zuru ba, domin mu muka yi abin da ya yi jihar Kebbi. Saboda haka dole ne ganin shugabanni ku je ku ba da haɗin kanku ga rassanku, ku zagaya, ku kira su, ku ce to wuri kaza a gyara, in ba ku gyara ba za mu faɗa ma. Ku kira ni in zo mu yi taron dangi mu ci mutuncin mutum, amma don a gyara, ba don a ci mutuncin shi ba. Saboda haka shawara ce gare ku, ya zama dole kuma yadda aka yi muku biyayya ku bi, ku ba da shawara mai kyau, ku kare mutuncin ofis ɗin nan. Bayan shi, gwamnati, wallahi duk wanda ke da alaƙa da union this time around, wanga karo, wallahi in ya je adawa, billahi lazi muna yaƙa shi yaƙi na balbalin bala'i. Ina faɗa muku, babu wanda bai san jajircewa mu, babu wanda bai san rashin mutuncin mu ba, kuma babu wanda bai san alherin mu ba, babu wanda babu kowane abu akwai. Akwai alheri, akwai hauka, akwai cin mutunci. Saboda haka don Allah, don Allah, ko da munahuka, kada mutum ya bari mu ji a ce wallahi yana da hannu da union, yana da hannu da adawa da gwamnati. In ma za ka yi adawa da gwamnati, kuma ma ka rubuta resignation membership ɗinka ga union ka aji. Amma matuƙar ɗan union kake, ya zama maka dole kai gwamnati. In ta wuce, in ka ga dama, duk abin da ka ga dama ka je kai. Amma wanga dai lokaci, tun da mun shigo kuma an yada muna hasken ku samu alheri, wallahi don ra'ayin wani duk ba mu rushe haƙƙin al'ummar jihar Kebbi. Gwamma mu yaƙe ka ka mutu ma in za ka mutu, babu komi. Domin gwamma in ba da raina in mutu mutanen jihar Kebbi su tsira. Wallahi ni ina iya ba da raina in dai za a kashe ni mutanen 'yan union na jihar Kebbi su samu sa'ida. Idan ba ku yi ba, muna nan da 'yan ƙyashan, muna nan da 'yan sai labari. Wallahi biye muke da ku, wanda duk ya kuskure ya yi layin da ba layin gwamnati ba, wallahi ina gaya muku, babu kunya ba tsoro. Abin da ya sa muke son ku yi layin gwamnati, domin babu dalilin da zai sa a zo rabon alheri kana kallon masoyinka ba ka iya shi. Babu dalili. Yanzu in baka cikin gwamnati, ni so ba da alheri, sai a ce to wannan ba mutane. Kaga ina son in baka, amma ka sa ni da bakin ciki, kai ka sa ma kanka bakin ciki. To shi ne sa muke son mu yaƙe ku don kada alherin da ya kamata mu ba ku. Wannan shine dalili, ba wai muna ya ko ai ko ka ai gwamnati ita Allah ya riga ya yi ta, amma mun yi son mu yi kowa yawa cikin samun amfani. Yanzu ba tallafi aka bayar ba, duk branch ɗin da a jihar Kebbi in banda Birnin Kebbi an yi, ba a yi nan ba. Yanzu mutum 300 aka ba, ko ina mutum 100 100 aka ba. Tsakaninku da Allah ba mu faɗaɗa ba, ba mu ji daɗi ba? In aka zo baɗi aka ce mutum 1000 za a ba, kila kahin baɗi kai ka mutu da ɗiyanka ciki. Tunda ba mai garantin cewa yana kai baɗi. To saboda haka tunda ko muna ta faɗaɗa abu, to mu ko ba mu yadda masoya su zama baya wai don ra'ayin siyasa. Kai yi haƙuri, in Allah ya kaddare ka da zama duk abin da zaka zama, wallahi sai ka zama, ba mai iya hana ka. Wannan shine takaitaccen jawabin da zan yi a nan. Kuma za mu ba da dama ga tsoffin shugabannin nan don su ce wani abu bisa ga saƙon da gwamna ya ce a zo a yi musu barka da dawowa. Kuma in mun ƙare daga nan, a shugaban siyasa jihar Kebbi, Alhaji Idris Umar Idris Buru, jagoranmu, ya ba mu umarni duka 'yan union ɗin da suka zo shugabannin nan mu je mu gaida Sarkin Zuru a madadin shi. Mun je mun gaida Sarkin Yawuri. Daɗin da Sarkin Yawuri ya ji jiya a ce union, wallahi ni na daɗe ma ban gani cikin farin ciki irin jiya ba. To saboda haka mun je Yawuri mun gaida Sarkin Yawuri. Sai kira ni ce to kan fa mu baro Zuru ba mu je mu gaida Sarkin Zuru ba. To wannan umarni ne aka ba mu, Kuma za mu je da duk wanda a wurin ga a je a gaida sarki, kuma ya ce a bashi takarda, mu mun kirkiro a bashi takarda ta patron na NURTW na Zuru NS. Dalili, ko ina ƙungiyar ga son muke mu caka ta, babu inda za mu sake barin kowa wani ya muna renin wayo. Sannan akwai maganar a haɗa lodi na cikin tasha. Mun yi magana da Sarkin Yauri, ya ce wannan magana jiya sai ya yi magana nan da gwamna. To muna son duka sarakunan da gwamna ya ji suna da hannu cikin a koma cikin tasha a yi lodi. Na ƙarshe, mun yi magana da civil defense. Kowane branch zai ba da mutum uku uku. Bayan su uku uku nan, akwai wasu jami'an tsaro kuma waɗanda su ba sai na faɗi ba, su ma kowane reshe zai ba da mutum guda guda, waɗanda su ne idon reshe a ma'aikatarsu. Yadda muka ba su sunaye, haka za su turo ma mutanen su nan su ce to duk abin da ya taso ga mutanen NURTW na a neme su ta hannun aiki ne, taimako ne, kariya ne, fitar da mutane cikin damuwa ne. Duka muna son mutane su zama presented ga jami'an tsaro. Don lokaci ne da ya kamata a taimaka ma gwamnati a ce kowa ya ba da gudunmawa. In ɗan union ya ba da gudunmawa ga harkar tsaro, kusan kashi 65 bisa ɗari an samu harkar tsaro. Don shi ke tu'ammali wurin mai shayin ga na tasha da kuke gani, sai ka samu labarin da gwamnati ba ta da shi. Sai a shirya abu gwamnati bata sani ba, amma in akwai wanda ke cikin lalurar sai ya sheka je ofis ɗinsu da yake attached da shi, ya ce to wuri kaza ku ɗauki mataki, za a yi kaza, za a yi kaza. Sai kaga an yi abu kai baka ko san abin da ya faru ba. Don haka yanzu kowane reshe zai rubuta sunan mutum uku, kuma kowane reshe za a sa tsohon shugaba guda, za a sa sabon shugaba guda, da suna da lambar waya ita ce muke da buƙata. Na civil defense shine za a yi immediately, mutum uku uku, mutum 63. Jiha za ta ba da mutum bakwai, su ne mutum 70. Kuma za mu yi bakin ƙoƙarinmu mu tabbatar da cewa har INEC sai mun sa ta ba 'yan union training, security na training. Wannan shine ci gaba, ba a zo kawai a yi ta ihu za mu yi kaza. A'a, idan ka gina mutane bisa tsari, inda union ɗin gaba bisa tsari take ba ta rushe. Amma tunda tana da tsarinta, shi na sa duk abu ko kaga ta yi tangal tangal, za ka ga ta miƙe ta tafiya. Da haka Allah ya taimake mu, Allah ya kama mu.
Cikakken ɗan tawaye ne ƙwarai. Saboda haka, amma da aka mana wanga kira muka karɓi kira 100% mun ba da goyon baya ga wanda shi Arɗo. Ran ma na faɗi a nan ɗaki, yaro na ne kuma yanzu ya zama mai gida. Bisa ga biyayya da ya mana da shawarwarin da ya ba mu, muna ginin nan kusan rabin kuɗi shi ne nan bai duniya ma lokaci. Amma da ya shigo gyaran mota shi a kawo ruwa ko kanta, sai ya ce a aiki kuke, eh, sai ya kawo kuɗi ba mu. Duk garin da su biyu ne ko uku, Alhaji Umaru Wurno, Sauki Kemis, sun ba da gudunmuwa su ga aiki. Don haka har ya kira mu yanzu ya yi wanga tunani, ya ba wani shawara kuma ta karɓa. Mun gode mashi, mun gode 100%, kuma za mu ba da goyon baya. Batun tawaye ko wani abu ko bi wata gwamnati babu yanzu, mun gyara wannan. Amma batun kira ciyamomi gaba ɗaya, in dai an kira mu za mu yi. Abin da ya faru baya ba kira mu ba. In kana shugabancin jama'a ba ka neman su, ba ka ba su komi, in ka ga mutum ya fanɗare laifin ka ne. Ina gaya muku ga magana. Ba mu tsoron zaɓe wallahi, ko wanda nake ɗan taya ban tsoron zaɓe. Ina zaune lafiya da jama'a. Allah ya saka da alheri, Allah ya taimaka.
Kuma ina roƙon wannan gwamnati tamu ta Ƙauran Gwandu, Allah Maɗaukakin Sarki, Allah shi riƙa mata, masu goyon bayanta kuma Allah shi kama masu. Kuma ina roƙon kamar yadda Ardo ya ce, Allah ya sa duk wanda a wurin ga ya miƙa wuya tsakanin shi da Allah ga ta yi Ƙauran Gwandu. Saboda wancan zuwa na yi wata magana sai aka watsa a can ƙauyenmu, wai na yi ɓaramɓarama, na ce duk wanda bai son Ƙauran Gwandu Allah shi ɗebe mishi albarka. Sai aka ce na yi ɓaramɓarama. Amma waɗanda suka yi magana nan to ɗan PDP. Don duk ɗan APC na ƙwarai, wallahi ko ƙasa aka ce mutum ya kama hanya zuwa Birnin Kebbi, darajar Ƙauran Gwandu wallahi yana lallaɓa.
Sai dai in bai san abin da gwamnati take ciki ba, don mu taɓa ganin gwamnati irin ta Kauran Gwandu ba wallahi. Wannan gwamna ne wanda yake don talakawa ɗai Allah ya ga dama ya zaɓe shi. Abin da yake ma talakawa da masu arziki da sarakuna da mu 'yan union ɗin da mu mabiyan shi, Ubangiji Allah shi ƙara mishi taimako, kuma Allah shi gwada muna ranar da za mu zo ko mu rantsar da Kauran Gwandu tenuwa ta biyu.
Muna yi ma Allah godiya bisa ga wannan karamci da muka samu. A hakikanin gaskiya mun faɗa, mun sake faɗa, da kan union ta aje mu gehe tsakani da Allah. Kuma ba shakka in dai har gobe an ce union a Sakaba Local Government, dole a faɗe ni. Kuma akasari wanda suke nan cikin ta yara na ne. Don duk wanda ana kusan ni ni koya mishi, in dai bayan su ɗan kaka da su shi ni gada. Amma mun yi jagoranci, kuma alhamdulillah ku ne shugabanninmu. Alhaji Kiruwa shine shugabanmu. Mun yi zama da shi na nan branch na Zuru na Dibi. Allah ya daga darajar shi, saboda Allah shine na rafa'u darajati man nasha'u. Allah ya daga darajar Alhaji Kiruwa ya je a state. Kuma muna tare da shi, kuma shi ya san ni, na san shi. Ko da na faɗa, ni ce Alhaji Kiruwa abokina ne, amma yanzu mai gidana ne. Saboda na ɗaukan mai shanu ba ɗaya ba biyu ba. Ban taɓa manta a kwanan ɗauki mai shanu, wallahi da sa guda muka ci a goma wuri. A Nasarawa ɗauki shanu na shi zuwa Lagos. Sa guda muka isa ta goma. To ni ba bako ba ne, Kiruwa ya sani na san shi, illa iyaka al'amari dai ne kawai kana tare da mutum sai ka mai fata alheri. To alhamdulillah, mai gida Kiruwa ya dawo da mu cikin wannan tafiya. To muna alfahari da wannan. Kuma duk lokacin da ya ce a neme ni mu zo wannan tafiya, mu zo a yi da mu, ni ce mishi alhamdulillah, wallahi muna cikin wannan tafiya. Kuma mai girma gwamna muna mishi fata alheri. Kuma dukkan nasarori da ake samu na jagoranci, muna roƙo ya Allah ka ba Dr. Nasiru Usman Kauran Gwandu. Idris Kauran Gwandu. Allah muna roƙonka dukkan nasarori da ake samu a jagoranci, Allah mun roƙe ka ba wannan gwamna namu.
Tawagar ta samu isa a fadar Mai Martaba Sarkin Zuru domin yi masa uban ƙungiya tare da yi masa gaisuwar ban girma da kuma ta'aziyya, wanda ƙungiyar tuni ta gabatar da jawabai kamar haka.
Ƙungiya daga jiha ta yi tattaki da ɗiyanta na rassa duka na ƙasar ka ta Zuru baki ɗaya su zo domin a yi maka murna, a yi muna murna na samun ka a matsayin Sarkin Zuru Sami Gomo na uku. Kafin mu ce komi, a madadin ƙungiyar direbobi ta ƙasa NURTW reshen jihar Kebbi tana ƙara miƙa ta'aziyya ga babanmu Mai Martaba Sarkin Zuru Dr. Sani Sami Gomo the second, wanda Allah ya karɓi rayuwar shi, wanda mun yi zaman arziki da shi, kuma ƙungiyar union ta yi zaman arziki da shi, har sanadin shi aka ba mu sarkin tashar Mai Martaba Sarkin Zuru wanda aka ba Alhaji Sha'aibu na Mayo. Saboda soyayyar shi da wannan ƙungiya ya ce masarautar shi za ta naɗa, mu kawo mutum guda da muka yarda da shi a bashi sarkin tasha. Muka ɗauki tsohon shugaba wanda ya ba da rayuwar shi a ƙasar Zuru, wanda shi ne ya gina ma ƙungiyar union office a Zuru Local Government, wanda har yau shi ake alfahari da shi. Muna roƙon Allah, Allah ya gafarta ma babanmu.
Amin.
Allah ya ji ƙanshi, ya mishi rahama. Kuma ƙungiya ba ta yi ƙasa a gwiwa ba domin ta zo ta yi muna murna mu ɗiyanka, masoyanka kuma ɗiyan ƙasar Zuru, da kuma da samunka a matsayin Mai Martaba Sarkin Zuru a lokacin da ake buƙatar irinka a masarautar Zuru. Wannan ƙungiya tana taya mutanen ƙasar Zuru baki ɗaya murna, kuma tana taya ka da iyalinka murna na Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ka yi shekara 150 bisa wannan kujera. Ba mu gajiya da kai, ka kawo muna 'yan China, ka kawo 'yan Ethiopia, ka kawo 'yan Makka, ka kawo 'yan America, kowa ya zo da canji. Da fata Allah ya ƙara ma tsawon rai, ya baka lafiya, kuma ya baka kuzari da basira da Kira wadda ka ƙirƙiro ta Zuru ta ci gaba, talaka ya zama mai arziki.
Amin, Ardo.
Mai martaba Sarkin Zuru, mun zo ne da abu uku bayan wannan ta'aziyya. Mun yi tattaki 'yan union na jihar Kebbi gaba ɗaya satin da ya wuce. Mutanen ƙasar Zuru sun ba da cikakken goyon bayan su, direbobin ƙasar Zuru, 'yan union na ƙasar Zuru sun yi abin da ka umarce su na halacci. Mun je mun cika Birnin Kebbi tab, kuma mun yi tabbatar ma mai girma gwamna ƙungiyar direbobi tana ba shi goyon baya, tana tare da shi. Kuma mun yi abin da duk Najeriya mu ne muka fara yi, cewa mun yi endorsing Bola Ahmed Tinubu, mun yi endorsing Ƙaura 2027, don muna da dalilai da yawa na yin haka nan. Dalili na farko, lokacin Bola Ahmed Tinubu aka ba Sanusi Mika'ilu Sami sarauta Sarkin Zuru mai ci. Lokacin Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu aka tabbatar ma mai martaba Sarkin Zuru sarauta ta Sarkin Zuru. Da haka duk ɗan ƙasar Zuru, direba mai tuka mota, da shi da matan shi da ɗiyan shi, ƙarƙashin jagorancin mai martaba Sarkin Zuru, mun yi sai shege garin Ƙauran Gwandu da izinin mai martaba Sarkin Zuru. In ka so ɗa, in ka so uwa, dole ka so ɗanta. Duk abin da ya samu son Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu, shi zai samu son Bola Ahmed Tinubu. Bayan shi, duk mutumin ƙasar Zuru yau yana alfahari da hanyar Koko zuwa Zuru. Duk wanda aka yi ma hanyar nan yau bayan ɗan union ne, domin su ke sana'a bisa hanyar nan. Ba da wani na iya wata 3 bai zo Birnin Kebbi ba, amma mai jigila shi dole ne, kullum ne. Saboda haka, mai martaba, waɗannan dalilai, na farko dai kai da kanka ga mutumin Zuru, wanda duk ya ƙi yarda da abin da baka so, to ba mai son Zuru ba ne kuma ba mai son ƙasar Zuru ba ne. Duk wanda ke munafunci ga lalurar Ƙauran Gwandu, mai martaba, maƙiyin Zuru ne, maƙiyin ƙasar Zuru ne, mu kuma maƙiyan shi ne, ba ma son shi. Domin a ce duk cikin siyasar da muka yi da zaɓen da muka yi, baka sarauta Sarkin Zuru, ya gwamna ya biya mu, ya biyo mu bashi. Saboda haka mun yi tattaki, mun je mun yi endorsing gwamna, kuma ba a ba kowa ko naira 10 ba ga tahiyar mu, mai martaba. Sacrifice mutane suka yi da kansu don so da yarda da ƙauna, don amincewa, don sakayya ga abin da aka yi musu. Shi ne mai martaba sarkin, mai girma gwamna ya ce mu zo mu ga dawo mutane lahiya. Mutane sun dawo lahiya, in sun dawo lahiya kuma a yi musu godiya na abin da suka je suka yi. Mun je Yawuri jiya, mun zo Zuru yau, gobe da yardar Allah za mu je Bagudo, don mu raba Birnin Kebbi kashi biyu, Bagudo da Birnin Kebbi. Za mu je Argungu bisa ga umarnin shi mai godiya, kuma ya ba da alheri, ya ce abun da aka saba a zo su ma a ba su, kuma mun je mun gabatar da shi ga NURTW. Bayan shi, mai martaba Sarkin Zuru, ƙungiyar union ta yi wani tsari na ba marayu kuɗi. Kowane branch a jihar Kebbi mutum 100 aka ba, amma mu ƙasar Zuru mutum 300 aka ba, marayi 300 aka ba kuɗin nan yau. An yi haka ne saboda uwayensu sun rasu ta sana'ar tuƙi. Shine aka ƙirƙiro ba da tallafi ga marayu ɗiyan direbobi waɗanda Allah ya karɓi rayuwarsu. Wannan abubuwa su muka je muka gabatar kayan ka dawo taron da ka je, kuma mai martaba Sarkin Zuru an ba su hannu da hannu mutum 300. Kuɗin da gwamna ya bayar kuma a ba direbobin da suka je suka yi endorsing ɗin shi su sha ruwa, mun gabatar da su naira miliyan 8 kuma mun ba da su. A daga ƙarshe, martaba Sarkin Zuru, mun roƙi gwamna cewa muna son kowace masarauta a yi doka a koma ana lodi cikin tasha, domin rashin lodi cikin tasha ya kawo muna taɓarɓarewar tsaro. Mun yi magana da mai martaba Sarkin Yawuri jiya, mun ce ya ƙara yin magana ga gwamna Kai ma mun san abun da kake so ne, dan ba abun da ke gaban mu irin tsaron mutane da kariyar dukiyarsu da mutuncinsu. Mai martaba Sarkin Zuru, lodi wajen tasha yana kawo rashin tsaro kashi 75%. Da haka kai ma muna roƙonka, mai martaba, idan kai magana da gwamna ka faɗa mai wannan abun ba ra'ayin mu ne mu kaɗai ba, har da ku kuna da ra'ayin ai haka nan, kuma talakawa na goyon bayan haka nan. Saboda in aka samu tsaro kowa ya shafa, in aka samu rashin tsaro kowa ya shafa. Rashin lodi cikin tasha, mai martaba Sarkin Zuru, illa ce ga masarauta, illa ce ga jami'an tsaro, illa ce ga ƙasa, kuma illa ce ga tattalin arzikin ƙasa. Saboda haka ku kama muna wannan yaƙin. Duka ƙungiyoyi ba mu da jayayya, a koma wuri guda, kowa ya ci arzikin juna. In mota biyu za a yi cikin tasha, wagga ƙungiya ta yi guda, wagga ta yi guda. In ma haɗa kuɗin za su yi su raba da maraice, a haɗu kowa ya ba da wakilin shi a raba abin da aka samu. Amma mu muna so a samu control na security, ya zama na akwai SS cikin tasha, akwai civil defense, akwai yan drugs, akwai Road safety. Dalilin da zai sa haka nan, duk motar da ke lodi tasha dole ta yi takardu. Dalilin da zai sa a yi haka nan, duk motar da ke lodi tasha dole a yi searching kayan da za a ɗauka cikinta. Kuma idan aka yi haka nan, mai martaba, ɓata gari za su ji tsoron shigowa ƙasa saboda za su ji tsoron shiga mota wajen tasha. Don haka wannan muna roƙon mai martaba Sarkin Zuru a yi muna magana da gwamna. Mun yi ya ansa, amma jin maganar ku, especially da kai da Sarkin Yawuri, mu dai a yankin mu inda aka yi kowa ganin matsalar tsaro, muna son a ɓangaren tasha ƙungiyar direbobi ta ba da nata contribution, kuma jami'an tsaro su shigo ciki. Domin mun ga kana ta jawo investors ga 'yan China da duk ka zo gidan da sai ka cimma 'yan China, kuma ba karatu suka zo koyo gidan gaba da sarki, ba sarauta suka zo koyo ba, arziki ne suke so su kawo ma ƙasar Zuru. To ba mu yarda ko a ci gaba da taɓarɓarewa tattalin tsaro. Da haka za mu ba da kwatan mai martaba Sarkin Zuru. Da fatan Allah ya kama maka, Allah ya tsaya maka, Allah ya iya maka, Allah ya ƙara tsawon rai.
Wani abu da ya kamata na cigaban ƙasar nan, kowa mu ne garin mu, mu zo mu kawo shawara, mu ga abin da ya kamata mu kawo cigaban ƙasar mu. Har ya faɗa na batun security namu, security shine most important part of our lives. Mutane ba su ganewa sai an ɗauke mutum ya hito bakin titi ko ya shiga mota ba sai ya tafi kenan ba. Amma ka je tasha aka sa sunanka, aka yi documenting cewa ka shiga mota kaza lokaci kaza, za ka je gari kaza, aka duba kayayyakinka, insha Allah za a samu sauƙi. Duk wannan bank da ake cewa suna tafiya ba iska suke tafiya ba, da motoci suke tafiya. In akwai checking da ake yi nasu, ana duba luggage na mutane, insha Allah za a samu sauƙi na movement na wannan arms nasu da weapons nasu da suke amfani da su. So ni 100% ina ba da goyon baya ga wannan magana. Abin da akwai buƙata, insha Allah zai magana da mai girma gwamna ya sa hannu a wannan abu ya zama doka a ƙasar nan. Ba wai magana ba, a sa doka inda za a sa shi wanda duk aka kama a hukuntar da shi. In an hukuntar da mutane lokacin za a san cewa da gaske ake yi. Saboda talaka wani lokaci ka ba shi ruwa yana sha, in ba ruwan zafi ba ne. Idan na gani ba iyaka. Saboda sun gani Allah ga cikin su an ba shi sarki. Duk wanda Allah na san shi ya sani. So sai mutum ya zo ka ba shi kuɗi ma ce wasu ga ɗan ƙaro ne. So alhamdulillah, we are making progress. Wannan haɗin wannan ƙungiyar taku, Allah ya albarkace ta. Allah kuma ya ƙara tabbatar da alheri ta. Kuma da ga muku ina cikin ƙungiya, duk abin da ake ciki a zo a shawara da ni. Za a yi meeting ma ku kira ni mu je. Ko ba ku zuwa ku kira ni meeting, ku zo nan ku zo mu meeting da ku. In za a yi aure kuma duka talaka mu zo na yi. Duk wani wanda ke ɗaura aure cikin ku, na san duk wanda ke nan, na san kowa da kowa. Mu zo nan mu rinka taruwa, muna haɗuwa ran Juma'a at least.
A ɗaura aure kusa da ana ɗaura aure za a yi haƙuri da juna a yi zumunci. Zuwa a gidan wani a ɗaura, a gidan wani a ɗaura, sai a zo nan duk gaba ɗaya a taru. Sai mu haɗu mu ƙara haɗu mu yi union. Union na ɗaura aure kuma shi ma yana cikin shi. Don union na ɗaura aure. Duk wanda ɗaura aure ƙasar da ya zo nan. Kuma mai girma gwamna, ba abin za mu ce mashi kamar da aka faɗa, ba shi ke yi wannan bawan Allah. Yana yaƙi game da Zuru kamar ba da kare da ganin kila dai akwai abin da ya haɗa. Saboda kan hanyar nan gundumar da ya yi yana zuwa sai an ba mu dama ya hanyar. Faɗa yake ko ta ina. Ya sace mana yaron kuma kun ga da ya nuna ƙarfin shi. Ya yi nan, ya yi nan, yana faɗa. Ina Abuja ya ɗauko ni mu zo Kebbi, mu koma, mu sake shigo jirgi mu koma. Yana ta faɗa, yana ta faɗa, Allah ya taimake mu muka samu yaron ba. Ga mega schools na ya muna all over the place, wanda za su koma su yi position mutane su koyi sana'o'insu daban-daban. Baka da katin mutane. Ba wani cuwa-cuwa mu, kuri'a ce zunzurutun za mu cika shi da kwamfuta. Ce sarki bai siyasa, ni na yin ta. Kana ce a ce mutum bai siyasa. Ƙarya ne, ka zama munafiki kenan, ka wata gaskiya. Abin da kake yi kana yin shi. Wanda ba ka yi ba, ra'ayi ko ra'ayi. Ko ba abin da ka yi masoyin ka sai ka so shi kai ma ko. Ko muna son Ƙauran Gwandu, tunda ina son mu. Kuma muna son shi. Kuma za mu yi shi 100 bisa 100, in ma akwai 200 muna ƙara mana shi.
Sarkin Zuru.
Ai lafiya, ƙare lafiya.
Domin ya tabbatar da cewa wannan ƙungiya tashi ce, kuma gidan shi ne, kuma ɗiyan shi ne.
Alhamdulillah.
Don haka
To, kamar
yadda kamar da ake gani, ga kyauta ta musamman nan ta ainihin ƙungiyar NURTW jihar Kebbi zuwa ga martaba Sarkin Zuru. Kuma martaba ya karɓa.
Ai lafiya, ƙare lafiya.
Sannan kun ji sun zaɓe su
Talaka ba ya samu kenan.
A matsayin
Ai lafiya, Kowa.
ce Grand Patron.
Ai lafiya,
Masha Allah.
Amin, sarki ya gaishe ku.
Tawagar tana tafiya ne a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Kiruwa Arɗon Zuru, a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar ta jihar Alhaji Garba Ɗan Malam, da kuma tsaifin shugabannin ƙungiyar da kuma sababbi waɗanda su ne suka yi haɗin gwiwa domin gudanar da tafiyar da al'amuran wannan ƙungiyar, saboda ganin al'amuran sun tafi daidai kamar yadda ya kamata. Daga Zuru, Ƙauran Gwandu TV.
KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.